إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، 'yan uwana na cikin wannan kafa ahalin Riyadus Salihin, ina muku gaisa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa ya wuni lahiya. To insha Allahu, kamar yadda na tutturo muku wa'annan audio kin da kuka gani, yawanci na 'yan uwa ne waɗanda suke bibiya ta a bisa kan yanar gizo ko réseaux sociaux, wa'yansu daga ko ina dai na duniya da kuka sani, ko ina ina samun message, ko ina, ba Afirka ba, ba nan America ba, South America ko Canada, ko ina 'yan uwa dai waɗanda suke bibiyan social media ce. Don haka wannan kun shi bayanin da yi, wannan lattijo a nan yake America yake da zama. To bisa kan irin ababe da kullum nake janyo hankalin al'umma, wannan cikin revolution da muke, nace har a cikin addini dole sai mun ka gyara in muna so mu ci gaba. Saboda wata ran kai da kake Afirka baka gane ko addinin ababen da suke faruwa a duniya sai ka huta. Dan kana zamana a can Afirka akwai ababe da ba za ka fahimce su ba. Yawo kadai iya sa ka samu ilimi. Shi yasa Allah a cikin Qur'ani ce: siru fil ardi summa anzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Ku yi yawo a ban kasa. Kenan yawo ma wani ibada ne. Allah ya ce ku yi yawo, buɗe ido, tourism, ba dan ka je ka saba ma Allah ba, dan dai ka je ka ga al'umomi, ka ga al'adu, ka ga ababe, za ka iya ɗaukan darasi da izina ko a game da shi. Shi yasa Allah ce siru fil ard, ku yi yawo a ban kasa, summa anzuru, sannan ku tsaya ku diba. Duk tahiyar da za ka yi, ka tsaya ka riƙa diba, kana lissahin al'ummar da ka tahi, abubuwan da ake yi da sauransu, sai ka gane. Kuma za ka gani ko waɗanda suka saba ma Allah ya suka kare, za ka ga gidaje yadda aka suka rurrushe, yadda za ka gani ka tahi Europe kin nan, ka tahi ina ne, Asie, ka tahi ina ne, ko ina ka je ka yi yawon buɗe ido. In Allah ya baka kuɗi kana iya ka je ka yi, ba haramun ba ne. Allah ya ce ka je ka yi. Amma wanda garaje zai ce ma kawai yawon duniya ka ɗauki kuɗinka, a'a, bisa kan menene za ka je ka yi? Da ka tafi yawon duniyan dan ka je ne kawai dan abin ne ka je ka saba ma Allah ko menene? To amma dai Allah ya ce siru fil ardi summa anzuru, ku yi yawo a ban kasa, sannan sai ku tsaya ku ɗauki izina, ku ɗauki wa'azi a game da al'amura ko kuma da a game da wa'ansu al'ummomi da suka gabace ku da sauransu. To ya magana za a bisa kan wannan bidiyo da na tura muku ta wannan malami da ya bayani a game da shi. Shi iya abin da ya fahimta ne shi malamin. Don ka ya yi magana a game da kokowa. To kuma irin kausasa da ake da zahin da ake yi shi ne muke kwatanta ma al'umma. Wata ran ba sa ganewa, saboda na ce matsala ta aƙida wahala gare ta, amma ba wannan ba zai hana mu kuma mu faɗakar da al'ummar mu irin yawancin kurakurai da ake ta yi. Za mu huto mu kawo namu fahimta, waɗanda suka gani daidai ne su ɗauka, waɗanda suka ga waccan kin ta zahin kan ko ta abubuwa su za su yi ta bi, sai su yi ta bin abubuwansu. Amma wannan duk shi ya maida mu baya, iri-irin zahi da sauransu da komi kawai ba a analyse kin abubuwa, haka ake ta wurgo fatawoyi kawai ko ina. Kuma al'umman mu ba ilimi ba, ba karatu ba ake da kyau, ba gane abubuwa ba ake yi, zai wahala. Shi malamin shi ne ya saba jin shi, shi yake bi, ya je ta fatawa da kuskure ko da wasu abubuwa, kai da zaka zo ka fahimtar da shi, ka kawo mishi aya, ka kawo mai hadisi, ba yarda ba zai. Shi magana shi da malamin shi hudi ita ce zai ba abin shi. To Allah sa mu dace. To wannan lattijo ya turo mini sako, ba shi kadai ba, wannan ban san ba tana sabon bidiyo ne tun da yaushe aka fara kokowar ma. Ya kai wajen sako kusan 20 a bisa kan wannan bidiyo kin da aka turo min. Ɗaya ne na tura daga ciki.
Shi ma da nace sakamakon zan faɗakar, kuma duk waɗannan audio in na tura shi masu audience sai na magana da su in ce to wannan magana da kai tana da muhimmanci, akwai group kina zan tura shi, kuma hallo zan yi nasiha, zan faɗakar. Wannan amana ce. Kullum tarbiyyar da nake ɗora ɗalibai a cikin wannan kafa kenan. Ko magana amana zance aka baka, ba haka ba kawai zaka ɗauka ka gaya ma wani, sai ka tuntuɓi mutumin shi da ya bayanin, ka ce mishi to gashi ga yanda ina iya so in dama in babu wani laifi zan tura shi a cikin kafata dan in faɗakar, kuma dan mutane su ji irin bayanan da 'yan ƙasa suke yi a bisa kan wa'azi ne za a yi a saman shi, kuma da nasiha da faɗakarwa. Saboda haka ko da na tura muku wani abu, to sai an ƙone sansu da ba haka ba kawai zan je wani abu cikin group ko ni a'a, sai dai ko ta ga wata hanya ta wata hikima da zan yi wani faɗakarwa da shi, shi yasa na tura wannan bayanin ba don wani abu ba. Eh, to don haka ya haɗi shi malamin ya ce zaka ga mutum ya hudda miliyan 20 ko ya sayi V8 ya ba wani ƙaton banza arni mushirki. To waɗanda suke koko yawancinsu duka arna ne, mushirkai ne ko menene, kuma ga kausasa ne da zagi da sauransu. Wannan iyaka gaba cikin al'umma. Manzan Allah mutum ne mai taushin al'amari. Kai malami ya kasance in kai da aka ce al'ulama'u wasaratul wannan warasatul anbiya, ya kasance da aka ce malamai magada annabawa, wani irin malaman tukun? Ba kowane malami ba ne zai gada annabawa. Ku gane da wannan. Gobe kiyama in aka tashi ƙarshen ta, manyan malamai su za a fara jehuwa cikin wutar jahannama. Hadisi ne ingantacce kuma na kawo muku shi a cikin wannan kafa. Yanzu ba zan shiga wannan fagagi ba, abubuwa sun mini yawa. Wannan dai bisa kan wannan layin zan tsaya, kuma zan ɗauko a in na samu dama ko a yau ko a gobe zan kawo hadisai waɗanda zan alakanta su da waɗannan bayanai da ake yi insha Allah, dan in faɗakar da 'yan kafa ta ahalin Riyadus Salihin. Kuma Allah ya sa mu dace, Allah shirye mu. To ganganci na fatawa akwai hatsari gare shi, saboda fatawa musamman a cikin al'umma, in da yawa al'umma ba karatu ba suke ko bisu fahimtar abubuwa da sauƙi, to wannan shi yake halaka al'umma da wuri, ya ka gaba, ya ka faɗa, ya ka tashi hankali, ya ka extremism a cikin al'umma. To yanzu bayanin cewa katan banza, arnan banza, kaza kaza kaza, ya fara sa wani gaba da wani abu na zikidu a cikin zuciya ta mummunai. To ko a wani lokaci malamai in suka huto wataran tuguma wancan hanyar da za a bin, sai ka gani an ratsi shi. Kuma menene Allah ce? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana. Ku yi kira zuwa ga tafarki na Ubangiji da hikima da kyakkyawan wa'azi. Da lokacin da ka fara cewa katan banza, arni, tsinanne, walakantacce, kaskantacce, wannan almau'izatul hasana ce kai a nan tsakaninku da Allah? Almau'izatul hasana haka ake yin ta? Haka ake yin ta almau'izatul hasana? Mushriki. To menene a ciki wanda yake kokowa? Kokowa shirka ce. Kun ga kamar wancan matsala ce da aka kawo, wa'ansu diya ba su fahimta ba. Ko a lokacin za a kawo maka aya, za a kawo maka hadisi, tunda nace matsala ta aqida wahala gare ta, wahalar gaske gare ta. Abin da aka dora ka saman shi ne shekara da shekaru, ya za ka yi ka gane kwana guda, kwana biyu, kwana uku? Sai ana yawan maimaita maka. Tana yiwuwa in Allah ya sa an dace ka fahimci abin da ake so ka fahimta. Ba haka ba kawai kai tsaye wani daga ka faɗi a wani lokaci ma zai zage ka, zai aibata ka, sai tsawon lokaci daga baya in Allah ya sa fahimta sai ya dawo. A cikin wannan kafa da dama a lokacin da irin waɗannan matsaloli nake janyo su, akwai waɗanda da suka yi zahin wannan nasu na aƙida su da guba ta aƙida ta shiga cikin zuciyarsu, ba sa ganewa. Wallahi da yawa daga cikin su suka dawo daga ƙasa ce, wallahi Allah malam Faffa a mu gafara, wallahi lokacin da kake faɗakar da mu a bisa kan wannan ba mu fahimta ba, mun ji manyan malamai sun ce, mun ji waye ya ce, mun ji waye ya ce, wallahi sai daga baya sakamakon kana maimaita mu kuma hallo mu ma muna zuwa muna ɗan karatu da bincike sai muka gane, muka gane abin da kake so mu gane. Billahi lazi diya suna nan, akwai ɗaliban ilimi, akwai wanda malamai ne wanda sun yi karatun suna da ilimi da kyau. Wallahi daga ƙasa daga baya suka ce wallahi mu mun, amma a lokacin da nake ta zahin shekara 10 kusan 14 wannan kafa take fa, da ba haka ba nake fatawa ta zahin waccan da ita ce nake yi, wadda mutanen sun yi santa ta zahin, ta zahin ko ta aka falala ko aka waye ko na addu'o'i da sauransu, wanda babu wani wannan. A yanzu wannan revolution muke ciki, shi yasa abin da yake da muhimmanci namu yanzu mu gane duka wani abu na rabe-raben kai ko wasu abubuwa waɗanda suke da hatsari a cikin al'umma, su ne muke faɗakar da jama'a yanzu su gane.
To yanzu cewa mushriki, arne, katan banza, to ya zai shurare ka? Shi dan kokowar ko wani miwa zai shurare ka? Daga nan za ku harka gaba cikin al'umma. Kayi da sanyin hali, menene kokowar, miye haramunta, haramcin zaka kawo. Innal halalu bayyinun wa innal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun. Wancan hadisi na Nu'man bin Bashir da na kawo muku. Sai ka ɗauko aya ta Qur'ani, ka ɗauko hadisi, kawai haka malami zai hau saman mumbari, ba aya ba hadisi, sai ɗauko ta matsala kawai sai je hota. Sakamakon irin fatawar ce duka da ake yawanci ko a Najeriya, malaman da suke na zahin kan da saura a hau mumbari, wani iya kuka, iya ta da murya, iya waye, sai tsorata mutane, mutane su hirgita. Jahilai wanda ba su yi karatu ba sai su hirgita, malam ya ce kaza kai. Kama akwai wani malami lokacin wata fatawa da aka yi ta wanda ya ratan sallar la'asar, Allah ba zai taɓa gafarta mishi, duk wani aikin alheri da yi ba za a gafarta mishi ba. Mutane suka shiga cikin rudani. Daga nan America, daga gida aka yi ta turo mini, malam Fafa, ga wata sabuwar fatawa. Wannan malami sun kai malamai guda uku huɗu da suka faɗi, manyan malamai a Najeriya, wanda kuta ya ce kaza, sallar la'asar in mutum ya rate su guda, duk wani aiki dai ma alheri, aikin alheri dai ma Allah a rayuwar shi ya rushe kawai sakamakon ya rate kin sallar la'asar. Nace subhanallah, subhanallah, wannan wata irin fatawa ce? Wani hadisi ne ka muku? Ina aya ta Qur'ani da ta ce haka? To haka ake halakar da al'umma da zahin wannan da ake yi. To a cikin al'amari na shi cewa wannan kokowa, wanda suke kokowa mushrikai ne, kafirai ne, arna ne, shine zan yi magana yanzu.